Assalamu alaikum jama'a. Sunana Zulaihat Ibrahim daga kamfanin Sirrinsu Media, mawaƙiya kuma jaruma a masana'antar Kannywood. Ku ci gaba da kallon Sirrinsu Media.
Sirrinsu Media ya zaga nahiya, kuma za ku ji labari za mu bankaɗo sirrinsu, sirrinsu.
A gurguje, me za ka iya cewa game da zuwan gwamna?
To, alhamdulillah, muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya nuna mana wannan rana da mai girma gwamnan jihar Kano, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya halicci wannan rana mai albarka ta screening, ma'ana tantance masu harkar shirya fina-finai tun daga rubutawa har zuwa kasantuwarsa fim zuwa talabijin. Muna gode wa Allah, kuma muna gode wa mai girma gwamna, muna gode wa shi kansa ES na ED na wannan hukuma, kuma muna godiya da dukkanin ma'aikatansa da suka ba da haɗin kai wannan abu ya kammala, da su 'yan uwana masu shirya fina-finai da kuma masu gabatar da wannan.
Farko dai dariya zan yi munna, domin duk mutumin da idamu da sana'a kashi zai zo inda kake, kuma ya zo gurin da muke aikin, ba maganar saka AC ko wata special fanka. Abin da muke haka izo ya zauna a teburin mu, muka yi abin da ya kamata iya a station. Muna godiya, Allah mai da shi gida lafiya. Shi kuma shugaban hukumar tace fina-finai, Allah masa jagora irin wannan wabasan da yi.
Alhamdulillahi, mun ji daɗin kalaman da ya yi, kuma kalamansa sun ba mu ƙarfin gwiwa, domin duk mutumin da ya zo ce ya sana'ar ka take, zo in gyara ma, ku zo in taimako ku, maganar ilimi, ya za a ƙara karatu, duk a yau ya faɗi, ya ko kuma ce alkawarin za a taimake fim, kuma wasu matsaloli da suke taso a gabanmu ya ce mu kalle shi, shine ubanmu. Mu dama buƙatar mu mu yadda da juna, mu yadda cewa gwamnati gwamnati ce, kuma idan aka ba da umarni mu bi, domin mu muke faɗakar da mutane. To kuma kin ga ba zai yiwu a zo a same mu kuma cewar muna ba da wani abu wanda bai cancanta ba. Mun gode mai girma gwamna da wannan karrama da ikirari da ya dinga yi, domin ya faɗo wata kalma cewar lokacin da ya tashi appointment ya mamanta, kuma dama bai ruguza Afakallah ba, sai da ya je kwanta yana bacci sai ya gani a cikin mafarki, a akwai Afakallah fa da ban bashi kujerarsa ba. Na ce kuma ba zan gaya masa ba, sai da yana zaune a cikin gidansa da amaransa, matansa, sai ya sanarwa a rediyo cewar an mai da shi wannan kujerar tasa ta hukumar tace fina-finai. Kuma a yau mun daɗa tabbatarwa da cewa mai girma gwamna ya nuna mu 'ya'ya ne, tunda har ya karrama mu, ya zo ya hau benen da bai kamata a ce ya iya hawa ba, bene na uku, wanda muna cewa anya mai girma gwamna zai iya tattakuwa da kansa ga tsayin bene. Ba ma an ba sai muka ji jiniya da kanan, sai muka ji mai girma gwamna ya ce salamu alaikum. Wannan abu ne na jin daɗi. Muna gode wa gwamnatin jihar Kano, muna gode watan mataimakin mai girma, watan wanda aka fi saninsa da damuna baki da ruwa, watan Gawuna, ya zo shi ma mun ji daɗi, kuma yau an mai da mu aya, alhamdulillahi.
To, alhamdulillahi, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ba abin da za mu ce sai dai mu yi wa Allah godiya da farko bisa wannan karamci da Allah ya yi mana. Wannan ba ƙaramin karamci ba ne ga ita wannan hukuma ta tace fina-finai da kuma su masu shirya fina-finai, a ce mai girma gwamnan jihar Kano, karimin mutum wanda yake shugabantar al'ummar mutanen Kano, ya zo kafa da kafa, ya zo wurin da ake tantance wannan abu. Wannan Allah ya nuna mana cewa wannan abu namu Allah ya karɓe shi kuma Allah ya yaba da shi. Ba don wani abu ba, shine saboda yanda wato mai girma gwamna ya maganganu na ƙarfafa gwiwa da kuma maganganu na goyon baya bisa wannan tsari da aka fito da shi domin tsabtace wannan sana'a, domin gyaran tarbiyyar mutanen jihar Kano da kuma ƙasa baki ɗaya.
To, wane irin bayani za ka yi wa masu kallon mu na gudunmawar da ya bayar?
To, gudunmuwar tana da yawa. Na farko dai, a wancan zango na farko, mai girma gwamna ya sa an horas da wato masu sana'ar fim mutum 450. Sannan mai girma gwamna ya sa mun yi tafiya kafa da kafa, mun tafi ƙasar Maroko saboda ganin yadda ake shirya fina-finai a duniya, ta yadda za a bunƙasa wato wannan sana'a, da kuma yadda za mu yi irinta ta duniya, da kuma yin fina-finai na al'ada da kuma addini, domin mu ga yadda ake yi. Sannan bayan wannan, mai girma gwamna ya fito da tsari yadda aka horas da 'yan kasuwa da masu gidajen kallo na fim, ba don wani abu ba saboda a samar da wato yanayin kasuwanci na fim irin na zamani. Bayan wannan, mai girma gwamna ya faɗaɗa wannan hukuma ta tace fina-finai zuwa local government 44 da ke faɗin jihar Kano, tare da kuma sama musu kayan aiki wanda ya kama da mashin da kuma Ofisoshi domin ingantawa da gyara wannan sana'a. Ayyukan nan suna da yawa. Dan wannan tattauna da za mu yi ta wannan lokaci ba za ta ba mu dama ba mu yi wa'annan, wato fito da wa'annan gwalagwalan ayyuka na mai girma gwamna.
Assalamu alaikum jama'a, yanzu muna tare da mai girma gwamnan jihar Kano, wato Abdullahi Umar Ganduje. Ya zo akan tantancewa da ake na 'yan fim, kuma gashi in sha gashi kuma ya gama zai tafi.